Allah, wannan menene hukuncin mutum da yake shan wani abu da zai hana shi bacci ya yi ibada kamar Nescafe? Saboda ba idan ban sha ba, malama, ba zan iya ibadar ba, amma idan na sha, insha Allah zan raye daren. Hakan ya halatta? To, duk wani abu wanda yake idan ya zamanto ala tabi'a, ma'ana abu ne da za a ci ko a sha cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta mana na cimaka ko na abin sha, babu laifi idan an yi amfani da shi ya ba da wani tasiri cikin abin da yake zai iya ba da tasiri a jikin ɗan adam akan wani abu da zai yi shi wanda watakila ya saba ma wa inda bai ci wannan abin ba ba zai yi ba. Za ka ci wani abinci wanda kai ka san ka ci wannan abincin yana kashe maka jiki. Misali yanzu da wasu suke cewa in sun sha fura tana kashe musu jiki. Fil haƙiƙa wannan ba za ka ce mutum ya sha abin da yake haramun bane ba ko muskirin ne ko wani abu makamci haka, in dai asalin natural ɗinta take, ba an yi mata wani sakaye wanda ya haifar da haka ɗin ba. Jikinki ne amsawa, jikinki ce take amsa haka. In kin sa wani abu da zaki ci ko ki sha ya sa ki kuzari, babu laifi idan halattaccen abinci ne ki ci sa. Amma abin da duk zaki wanda yake a cikinsa ko dai akwai wani abu da aka sanya wanda yake haramtacce ne, abin da Allah bai halatta cewa a ci ko a sha ba, ko kuma ya zamanto a cikin amfani da wannan abun akwai cutarwa ga jikinki, ga halittar jikinki, ga cikar lafiyar ki, to bai halatta ki amfani da shi ba, domin Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Nescafe a iya tsammani na bai cikin abin da yake da instant cutarwa ga mutum, ma'ana kai tsaye idan ka ci ko ka sha shi, afuwan nake so in ce, zai cutar da kai ga lafiyarka. Sai dai amma ki bi a sannu, domin masana lafiya nakan ji kaman ana cewa matsantawa da shan shi, ma'ana mutum ya zamo addicted da shi, yana iya tambayar shi lokacin girma idan shekaru sun yi nisa, to yana da wasu adrar, ma'ana wasu side effects da yake haifan mawa da wanda ya samu addiction da shi. Wannan dai shine iya abin da na iya fahimta. Yanzu akwai wani bayani ƙari akan wannan, insha Allahu zan ƙara bayani daga baya.